Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 akan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya bada sarauta ya ƙaddara ya karɓa. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta a kan gado ƙayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so, sai an tafi. Saboda haka mu mun karɓi dukkanin abin da Allah ya yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shi ne alkhairi a gare mu. Muna godewa al'ummar Kano a dukkanin shekarun nan, ƙauna da suka nuna mana, da soyayya, da biyayya, da addu'o'i. Muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin harkar mulki, 'yan majalisarmu da hakimai da suka ba mu goyon baya. Muna godewa 'yan uwa na zumunci waɗanda suka tsaya suka kare martabarmu da martabar gidan nan. Muna kira ga al'umma a zauna lafiya. Wanda Allah ya ba wa sarauta, mun umarci iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke da iko a kansu, duk wanda Allah ya ba wa, al'umma suka yi mubaya'a, su je su yi masa mubaya'a, su bi shi, su kare martabarsa, su kare mutuncinsa, saboda martabarsa da mutuncinsa ita ce martabar wannan gida. Muna gode wa 'yan uwa, muna haƙurantar da su, muna tabbatar musu cewa Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi shi ne daidai. Kuma yau kada ta dame su, abu idan ya fara ƙarshensa ake dubawa. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode wa Allah da ya ba mu dama muka yi shekarun da muka yi, da ya ba mu dama muka yi gine-gine da muka yi a gidan nan, da ya ba mu dama muka dawo da sarauta sunnar Sarki Halifa. Kuma abin alfahari ne a wajenmu yadda Halifa ya yi sarauta da yadda ya barta. Allah ya ɗora mu akan wannan sunnar. Allah ya sa yadda ya gama a kusanci da Allah, kuma mu gama a cikin wannan kusanci. Muna gode wa 'yan uwa musulmi addu'o'i da aka yi na alkhairi shekara da shekaru. Muna roƙo a ci gaba da addu'a. Wannan ƙasa tamu Kano, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi muku albarka. Allah ya raya ku. Allah ya dawo da ƙasar da arzikinta. Allah ya ba da shugabanni nagari. Wannan gida namu, Allah ya kare mutuncinsa da martabarsa. Ƙasanmu, Allah ya dawo mana da ita. Allah ya sada mu da alkhairi. Muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode. Mun rabu da ku cikin farin ciki. Mun rabu da ku cikin kwanciyar hankali. Mun rabu da ku cikin godiya. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan zuciyar manzon Allah, dan sirrin annabcin manzon Allah, Allah dan walitakar manzon Allah, Allah dan kudubaniyar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah dan albarkacin zuciyar manzon Allah, dan albarkacin zikirin annabi, dan matsayin annabi, dan mukamin annabi, dan albarkacin ceton da annabi zai yi, dan halin da annabi ke ciki. Ubangiji Ganduje, Allah ya kaddara mu bala'i.
Allah haɗa shi da bala'in da ba zai iya ba. Inda yawa sarki yake rubutu cire shi, shi ma Allah ka aiko masa da musibar da ta cire shi, Allah haɗa shi da bala'i. Ubangiji Allah haɗa shi da aiki da
Ko da laifi sarki ya yi maka, ya kamata ina kai ka yi haƙuri, lokacin gajere kake da shi. Kuma an fara yi wannan, kowa zai tafiya da sarkinsa. In ka sauka, wani zai nada sarki ya cire wannan. In ka sauka, wani zai nada, ka ce kai kana rayi kuma ba abin da za ka iya yi. Shugaban kasa nawa sun sauka, ba fada sunansu yanzu. Gwamnoni sun nawa sun fada, sai da wanda ya aikata alheri. Wanda bai aikata alheri yawa ba na wallahi tallahi suma billahi lazi talaka sun manta da shi.